Ƙaddara kashi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Safiya ta tsaya jim, ta ma kasa ko da motsi ganin dariyar da Faruk yake yi har da faɗuwa ƙasa. Sakina ta ƙaraso gare ta tare da faɗin, "Safiya, ai da an rage miki kayan ko?" Safiya ta galla mata harara tare da faɗin, "Ni haka nake so na gani, ke ma ai haka kike sa naki." Ta ƙarasa gaban Faruk tare da faɗin, "Sweetie, ban yi kyau ba ne ba na ga kana ta dariya?" Faruk ya ƙara ƙyalƙyalewa da dariya, ai na Safiya ta shige cikin ɗaki tana kuka. Sakina ta ce, "Haba honey, wannan bai kamata ba fa, kamata ya a ce ka gyara mata ba wai ka fara dariya ba, kaga fa ta tafi tana kuka." Faruk na dariya ya ce, "To ni ina ma dariya za ta bar ni, ina ganin abu kamar me zan ce, kamar silinda na gas." Cabɗi. Sakina ta ce, "Ya isa haka, yanzu dai je kaka fito da ita mu ci abinci dan ni yunwa nake ji wallahi." Faruk ya ce, "Okay, to zauna ina zuwa." Yana shiga ya ga Safiya ta kifa kai banda kuka ba abin da take yi. Faruk ya ce, "A'a, my cylinder baby, meye ne kuka ne kuma?" "Ken da kika yi ne fa yasa ni dariya, bana so Sakina ta gane ni." Da sauri Safiya ta dago tare da faɗin, "Da gaske?" Faruk da yayi ƙoƙarin wajen kintsa dariyarsa tare da faɗin, "I sosai ma kuwa, ki zo mu je ki ci abinci mana." Safiya ta tashi har da ƙara gyarawa kayan nata zama a jikinta, ta fara wata sabuwar rangwada tare da riƙewa Faruk hannu suka fito. Sakina tana ganin su ta kawar da kai domin in ta ci gaba da kallo ita ma za ta iya kwashewa da dariyar da tafi wadda Faruk ya yi ma ɗazu. Faruk kuwa murmushin dole yake yi, wanda dariyar ke shirin ƙara kuɓuce masa yana daurewa. Suna zama Safiya ta ce, "Yau plate ɗinka daban, namu daban za a yi." Faruk ya yi murmushi tare da faɗin, "An ware ni kenan. Wariyar launin fata ko? To shikenan, a zuba min nawa na ci ni ɗaya ɗin, tunda an maida ni marayan dole." Sakina ta yi murmushi tare da murguɗa masa baki sannan ta ce, "Eh, in ba zai yi ba. Eh, ko ma dai me zaka ce ba zaka ci da mu ba." Faruk ya ce, "Ha yarinya, zan kama ki ne." Safiya ta ce, "Oya ga naka, mu ma ga namu." Faruk zai fara ci kenan aka kira sa a waya, ya tashi yana faɗin, "Ina zuwa, bara na amsa waya. Saura kuma ku cinye min nama na." Dukansu suka masa dariya kawai. Ran Safiya dai bai so ba domin burinta kawai a ce Faruk ya ci maganin nan da ta zuba. Sakina kuwa da Safiya suka fara cin abincinsu. Abincin dai ba daɗi kamar an wanke kan mahaukaci. Taliya ce da ti tare da farfesun kan rago. Taliyar gaba ɗaya ta jagwalgwale, farfesun kuwa banda ƙarni ba abin da yake tashi a cikinsa. Da ƙyar Sakina take cin abincin nan wanda ta ci ma tana ci ma yana shirin dawowa, amma tana ƙarawa kar dai Safiya ta ji ba daɗi. Ita kuwa sayarwar kai take ala dole ta yi girki mai daɗi. Sakina ai in faɗa miki na sha wahala akan girkin nan shi yasa yayi daɗi. Har fa bidiyo na sa ina yi ina gani. Ashe daman ana wanke nama? Ai ni ban ma sani ba sai yau, shine fa na wanke sai fita kal haka. Sakina dai ta kasa magana kawai sai binta take da i. Faruk ya shigo da murmushi yana faɗin, "Yauwa, a fara bani farfesu na in farfesa shi a cikina." Sakina ta ce, "A'a, abinci dai ko oga?" Safiya ta ce, "I mana, a dai fara cin abincin dan ni har na ma ƙoshi. Sakina, ko in ƙara miki ne?" Sakina ta ce, "A'a ni kam." Faruk ya zauna zai ci. Yana sawa a baki ya tofar, yana haɗa ido da Sakina ta girgiza masa kai alamar ya daure ya ci. Haka kuwa Faruk ya ta turawa kamar zai yi amai, bai fi cokali 5 ba ya fara shafa cikin shi. Yana, "Wallahi na ƙoshi Safiya, amma fa girkin nan naki yayi daɗi domin ya sa ciki na cika amma baki na bai ƙoshi ba." Wani daɗi Safiya ta ji a ranta domin ya ci kuma ya yaba mata girkin da ta yi. Ta ce, "Kar ka damu, ai gobe ma zan kuma yi maka haɗa maka break ɗin da yafi wannan." Sakina ta yi murmushi tare da duba agogo ta ce, "Ni kan ma kun ga barci nake ji, sai da safen ku." Ta ƙarasa maganar a yayin da take tashi tsaye. Faruk ya kalle ta tare da faɗin, "Haba dai, tun yanzu dining?" "Wallahi kuwa, ƙwara in tafi," cewar Sakina. Faruk ya taso tare da riƙe mata hannu. Yana, "Oya to mu je in raka ki gimbiyata ɗakin naki, don ko sauro bana so ya taɓa minki." Murmushi kawai Sakina ta yi suka fita a tare. Suna fita Safiya ta ɗau tsalle tare da kiran mamarta ta sanar mata da cewa Faruk ya ci abincin nan. Ba ƙaramar murna maman Safiya ta yi ba domin burinta na tuntuli na tana so ta riƙe arzikin Faruk ya kusa cika. Sai da Faruk ya raka Sakina har ɗaki sannan suka yi sallama ya dawo ɗakin Safiya. Ashe wannan ranar ce rana ta ƙarshe da Faruk zai nuna wa Sakina tsantsar so, domin kuwa tun daga ranar rayuwar gidan Faruk ta sauya gaba ɗaya. Bai daina son Sakina ba, amma bai damu da ita ba kamar yadda ya damu da Safiya. Safiya kuwa ta fara samun abin da take so, duk da dai ba hakan ta so ba, domin Faruk ya kasa mallakuwa gaba ɗayan shi. Maman Safiya ta ƙara komawa wajen malamai da dama, amma kowa ce mata yake yi hakan ma da aka yi ta gode, domin Faruk tsayayyen mutum ne ba kowa zai iya da shi ba.
Ita kuwa Sakina komai za su yi a gabanta bata taɓa nuna damuwarta ba, domin ta fahimci cewa da gayya Safiya ke mata hakan. Ya kasance zaman gidan ma ba so Sakina take yi ba, in ta tafi shagon ta tun safe sai 5 take dawowa. Sakina ta fito za ta tafi shago, kasancewar Faruk a ɗakin Safiya yake. Ta je ta yi nokin, da ƙyar Safiya ta fito tana wani gatsine gatsine. Sakina ta ce, an tashi lafiya? Dama ina so zan tafi shago ne, ina ogan yake ne? Safiya ta yi mata wani kallon sama da ƙasa sannan ta ce, yana barci, in ya tashi zan faɗa masa. Bata bari Sakina ta bata amsa ba ta kulle ƙofar har da ɗan guntun tsakinta. Sakina ta tsaya kusan na minti 5 sannan ta nufi hanyar shagonta. Safiya kuwa tana shiga ta fara kuka tare da tashin Faruk tana ka tashi, wallahi ni ba zan yarda ba, kullum shiga da fitan kayan da matar nan take yi daban kuma masu tsada, da an gani za a fahimci hakan, sannan na san ba wanda zai siya mata face kai. To wai ni ba mace bace ba ko kuwa? Wallahi ba zan yarda ba. Ta ƙara fashewa da kuka. Faruk ya ce, Safiya kenan, ke kin san dai Sakina tana da shagonta wanda shi kansa shagon ba ko babu ko biyar ita a ciki, bare kuma kayan sawarta da take sawa. Ƙarya kake yi wallahi, abin da sun riga sun gama mallake ka, ai dole ka ce min haka, kuma wallahi ba za ta sabu ba ni dai, cewar Safiya kenan tare da guntun hawayenta na munafurci. Faruk ya ce, shikenan to, bari Sakinan ta dawo, kin san bana son tashin hankalin nan naki ko? Safiya ta yi dariya tare da faɗin, to wai ma ka san da ta zo tafiya na ce mata ta tsaya in tashe ka ta maka sallama, ta wani gallaro min harara tare da faɗin, ina ai ita sauri take yi, in ka tashi wai na faɗa maka. Faruk da mamaki a fuskarsa ya ce, ita Sakinar? Safiya ta ce, ƙwarai ma kuwa, na yi na yi ta zauna ta jira ka, amma ta kifur, daga ƙarshe ma tsaki ta mun tafi ce abinta. Faruk na tantamar hakan a zuciyarsa, amma wani gefen kuma na tabbatar masa da maganar Safiya. Daga nan Faruk ya shirya ya yi wanka sannan shi ma ya tafi wajen aikin shi. Kamar yadda suka saba, misalin ƙarfe 5 Faruk ke zuwa ɗauko Sakina a shago, yayin da shi ma ya tashi a aikinsa domin su koma gida a tare. Sakina tana ankare da lokacin da ta ga lokacin zuwansa yayi, ta ƙara gyara kwalliyarta tare da feshe jikinta da turare. Yau ma kamar kullum, domin kuwa duk tsiya yakan zo da fara'a, amma yau fuskarsa a murtuke take ba alamar walwala. Tun daga nan jikin Sakina yayi sanyi tare da faɗin, ina wuni? Ya amsa yana faɗin, ki kulle mu tafi, ba tare da ya kalli inda take ba ma, bare ma ya mata kyakkyawan kallo. To kawai Sakina ta ce, jiki a sanye ya tarfa shagon, banda addu'a ba abin da take yi a cikin zuciyarta. Yakan buɗe mata ƙofa da kansa, amma yau kam ko a jikinsa ya je ya zauna kawai, tana zuwa ta buɗe ta shiga ciki. Haka aka yi tafiyar nan ba tare da kowa ya ce ƙala ba, ita dai Sakina addu'a ta ci gaba da yi, domin za ta iya cewa bata taɓa ganin Faruk a irin yanayi na fushi kamar yau ba. A haka har suka isa gida, yana fakin ya ce, ki zo ɗakin Safiya ina neman ki. Sai daga ban Sakina ya faɗi. Tana shiga ɗakin da ta ajiye jakarta sannan ta nufi ɗakin Safiya. Tana shiga ta ga Safiya tsamo-tsamo akan cinyar Faruk suna ta washe baki suna dariya. Faruk na ganin ta ya murtuke fuska, Safiya kuwa ƙara jansa da wasa ma take yi. Faruk ya ce, Safiya ki zakata. Tsaya mu yi magana in cire abin da ke cikin raina ko na huta. Sakina dai ta zauna shiru kanta a ƙasa. Faruk ya ce, Sakina, abin nan naki ya ishe ni haka, wato kin bijiro da wasu halaye wanda kin dage kina sa kaya kala daban-daban a cikin gidan nan domin ki sa Safiya ta zargi ni nake siya miki. To na gaji, na faɗa miki na gaji, ki kiyaye ni wallahi. Daga yau in dai ba kayan da na siyo muku ba ko kuma na akwatin ki, to kar ki kuskura ki ƙara sa wani abin daban. Sannan kuma wato shine da safe yanzu kin fi ƙarfin ki zo ki gaida ni mu yi sallama ko? Ana ki zo ana ki shigo kina cewa a'a shago ya fi da muhimmanci a wajen ki ko? Girgiza kai kawai Saki nake yi domin ta ma rasa abin cewa. Safiya ta ce, ni fa ban yarda ba, in ma drama kuka shirya ni dai kawai a siya min irin rigar jikin nan tata. Ehe. Faruk ya ce, haba mai diya, kar ki damu, wata tafi ta mago ba zan siyo miki ita. Safiya ta wani murmushi wanda ba wanda ya san fassararsa illa ita da Ubangiji. Faruk ya kara da cewa, ki tafi kawai ki kulle ƙofa dan ni ba zuwa ɗakin ki zan yi ba tunda ban da amfani a wajen ki. Safiya ta kama wa Sakina gwalo. Sakina ta tashi za ta tafi sai ta dawo tare da faɗin, Faruk ina ga dai koma. Sakina ta ce, Faruk ina ga dai ko me zan maka bai cancanci a ce ka guje ni ba bayan ka san cewa yau a ɗaki na kake ko? Tsawa ya mata tare da cewa, na ce miki ba zan zo ba ɗin, ko kin isa ki min dole ne? Eh, sai ka ce wata mayya, to na ki na zo ɗin. Haka Sakina ta fita jikinta a sanyaye, zuciyarta na ƙuna. Safiya kuwa daɗi ya mamaye mata zuciya.
Da sauri ta riƙo hannun Faruk tare da faɗin, "Haba dining, ka bar damuwa, ka rabu da ita, ta je can da rashin kunyarta, ni zan faranta ma ai ka sani." Faruk ya yi murmushi tare da faɗin, "Gaskiya ban kyauta ba, bari na je na bata haƙuri, kar hukuncin ya yi mata yawa." Tuni Safiya ta fara kukan munafurci tare da faɗin, "Haba dan Allah, ni kuma fa ka tsaya ni dai, kuma ma fa yanzu in ka je za ta iya ce ma za ta iya yi maka komai tun da ranta ya ɓaci, ni kar ka je a ɓata maka ranka a banza." Faruk ya ce, "Kuma fa haka ne Safiya, kin yi tunani mai kyau, bar ta kawai, mu je mu yi sallah mu sha tea kawai." Sakina kuwa tana komawa ɗaki ta alwala, ta yi sallah, ta yi karatun littafi mai girma kamar yadda ta saba. Nan da nan ta ji ya kore mata damuwar da ke ranta, kasancewar tana jin jikinta wani iri ga yunwar da take ji, hakan ya sa ma ta sha shayi kawai ta kwanta. Tana ta gyara ɗakin ta tsaf sannan ta kwanta domin yin barci. Addu'a ta yi ta shafe dukkanin jikinta da ita sannan ta fara barcinta cikin nishaɗi. Misalin ƙarfe 1 na dare, kamar a mafarki ta ji wani abu na taso mata, da sauri ta farka, ta ji wani irin amai ya kuma taso mata. Da gudu ta nufi toilet, tunda ta je take kwarara amai. Gaba ɗaya jikinta ya mutu ba ƙwari domin tun tana amayar da abin da ta ci har ya kai ta fara aman zallan ruwa. Jan jiki ta yi da ƙyar ta ƙarasa ƙofar ɗakin ta buɗe sannan ta ji saitin na Safiya tana bugawa. Faruk ya yi nisan barci sosai, ita kuwa Safiya na jin maganar Sakina a kasalance amma ko a jikinta. Tun tana da ƙarfin bugawar har ta gaji ta daina, a lokacin Allah ya kawo mata wani irin bacci ya yi gaba da ita a nan. Da asuba Faruk ya fito zai je masallaci, kawai me zai gani banda Sakina kwance, barci take amma da ka ganta zaka san cewa ba cikin ƙoshin lafiya take ba. Da gwamnati yayi yana mai kiran sunanta, "Safiya, me yake faruwa? Tashi ki faɗa min kar abin da na miki jiya ne." Buɗe idon da Sakina za ta yi sai ta ganta a hannun Faruk, magana ƙasa ƙasa take faɗin, "Ban da lafiya. Tun jiya da daddare nake tashin ku amma ba ku tashi ba." Faruk ya ma kasa ƙara magana, kawai ɗaukan ta yayi ya kai ta ɗakin da sannan ya kira likita. Ita kuwa Safiya tana ɗaki tana jin duk abin da ke faruwa, ta yi tsit abinta. Likita na zuwa ya duba Sakina tare da Faruk albishir cewa wani cikin gare ta. Ba ƙaramin farin ciki Faruk ya yi ba domin bai da burin da ya wuce ga jininsa. Safiya na laɓe tana jin hakan ta ci da baki tare da komawa ɗaki da sauri. Mamanta ta kira a waya tana faɗin, "Mama, wallahi ba zan yarda ba sai an zubar da wannan ma kamar yadda aka yi da ɗayan. In dai ina gidan nan ba Sakina ba haihuwa in ba wai ni na fara ba." Mama ta ce, "Kai Safiya, ni wallahi ma har kin bani tsoro. A dai kan wannan ƙaramin kes ɗin zaki na tada jijiyoyin wuyanki. To maza ina so ki zo gida yanzu ki same ni." Ko wanka Safiya bata yi ba ta je ɗakin Sakina tana, "Faruk, mama tana kira na, bara na je." Faruk ya ce, "Haba Safiya, baki ga wai Sakina ba lafiya ba ne? Ya kamata ki zauna da ita ai." Hararsa ta yi tare da faɗin, "Yoto ta fi uwata ne? Ni kaga na tafi." Fita ta ba tare da ta bari ya bata amsa ba ma. Sakina ko murmushi ta tare da faɗin, "Ai da gaskiyarta kuma na ji ƙarfi ma zan iya yin komai da kaina." Faruk ya ce, "To Allah ya sa, ni dai yanzu babban burina bai wuce a ce kin sauka lafiya ba." Sakina ta ce, "Karka damu, ba komai insha Allahu." Nan Faruk ya yi na a gida yana jinyar matarsa, ya kira Maryam ta ɗan taya sa wasu abubuwan. Safiya yana zuwa ta fara ma mamanta kuka tana, "Mama, anya ni ina haihuwan nan kuwa? Ga Sakina nan fa ciki na biyu ne kenan da ita, to wai ni me yake faruwa da ni ne?" Mama ta janyo yar ta ta zaunar da ita a gefenta sannan ta ce, "Haba Safiya ta, me ya kawo wannan tunanin ranki kuma? To ma tsaya, wai kin manta da ajiyar mu na ƙarƙashin gadonta ne? Ai in dai abin nan yana gunta, to Sakina bata isa ta ɗau ciki ba har ya zauna ba. Yana fara zama muna nan da ke cikin nan zai zube kamar na farkon." "Oh, na tuna, ai ni da hankali na ya tashi wallahi. To mama, ai tawo maganar mana, wai ba yadda za a yi na samu cikin nan ne ni ma?" Cewar Safiya. Mama dai murmushi tana, "Wannan kan ba abin da muka iya. Ba mu isa mu komai ba illa addu'a. Allah da ya bata shi zai baki." Safiya ta ce, To ni dai gaskiya a dage da addu'an nan dan na matsi na samu ciki." Mama ta ce, "Iye Safiya, ni kike faɗawa hakan ko kunya babu?" Safiya ta rufe fuskarta tare da faɗin, To ni kam ai mama na matsi ne." "To shikenan, kar ki ji komai ɗiyar kirki, na kusa samun yar jika," cewar mama. Safiya ta ce, "To mama, bara na koma gidan mu kwashi yan kallo, zan kira ki duk yadda aka yi ma." Mama ta ce, "To shikenan, ki kula, ma yi wayar." Safiya ta koma gida ta tarar da Faruk sai nan nan yake da Sakina, abun ba ƙaramin takaici ya bata ba, amma ta basar domin ta san abin da ta kulla. A kwana tashi kullum cikin Sakina yana ƙara girma har ya shiga wata na uku. Kullum a cikin tashin hankalin Safiya take da mamanta domin sun koma wajen boka ya tabbatar musu da cewa wannan abun fa yana nan, kuma ba shakka ko da cikin Sakina ya wata 9 sai ya zube muddin abin nan bai bar mazauninsa ba, wato ƙarƙashin gadon da aka sa shi. Duk bayanin da bokansu ya musu bai ishe su ba, domin dai sai da suka ci gaba da bin wasu bokayen wanda duk Sukan ce ai abin da ya fi ƙarfin su ba abin da suka isa su yi Sakina. Hakan yasa Safiya ta ƙudiri niyyar zub da mata cikin da kanta. Ta yi girkin dare miyar ayoyo, sai da ta bari kowa ya shige ɗaki kan ta je daidai ƙofar ɗakin Sakina ta zuba. Bayan ta gama zubawa tana sauri za ta koma kar a ganta, kawai sai gashi ta sule. Da sauri Faruk da Sakina suka fito suka ɗaga ta, banda kuka ba abin da Safiya take yi, tana faɗin, "Na zo zan duba Safiya ne sannan in wuce in zubar, shine ya zube santsin ya yadda ni." Sai da ya kai ga Safiya ta yi targaɗe a ƙafarta, da ƙyar take iya tafiya. Hakan yasa ta haƙura da duk wata mugunta ta zuba wa sarautar Allah ido. Wata ranar Juma'a Faruk da Sakina sun fito za su tafi shago, shi kuma zai je gun aiki. Zuwan ta ƙofar gida ke da wuya ta faɗa a ƙasa. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace ma shirinmu na gaba.